To in ka ce Kirista da kuma Musulmi, to kuma wanda baka ambata wa masu yin gargajiya ko kuma wanda ma ba su da addini gabaki ɗaya, kuma ka san akwai su a Najeriya, su kuma ina ka ajiye su? Kuma to akwai abubuwa da dama da ake dubawa, ake la'akari da su kafin a kai ga zaɓen ɗan takara ko kuma ɗan takara ya tabbata ko kuma ya ɗauki abokin tafiyarsa ko ma'ana mataimaki a irin wannan kamar yadda ka ambata. Kuma ka ce akwai kasada, to al'amari ne dama ai a cikin ɗayan biyu. Amma dai ni abin da na sani cewa duk daga siyasar kanta zuwa gudanar da siyasar, duka tsarin mulki shine yake zama ginshiƙin abin da ake tafiya a kai ko aka ɗora duka abun ma a kai. Kuma tsarin mulki ya ba da dama, bai ma ambaci ma cewa wani addini a cikin al'amarin nan ba. Ni ga zatona ya kamata mutane su tsammanci cewa duk wanda zai adalci, wanda zai iya yake da hangen nesa, zai iya waiwayawa ya tuno baya, ya duba kuma dawa dawa ya kamata ya ja ya riƙe domin a samu a yi hankoro a tafi a cimma buri da biyan buƙatu. Ya kamata shi ya fi damun mu, ba maganan wane ne ba. Ai yanzu ka ce, to in ka ce Kirista da kuma Musulmi, to kuma wanda baka ambata wa masu yin gargajiya ko kuma wanda ma ba su da addini gabaki ɗaya, kuma ka san akwai su a Najeriya, su kuma ina ka ajiye su? Kuma ai shugabanci hakki ne na kowa da kowa, ba wai na sai addininka ko kabilarka ba. Kuma a wasu lokuta daban an yi tsarin da 'yan takara sun kasance daga wani ɓangare ma na ƙasa gabaki ɗaya. Misali Awolowo da Omiyadi a lokacin su Shagari. Amma kaga ai an yi kuma ba wannan irin wani abun bai taso ba. Akwai abubuwa da dama da in aka tsaya aka nutsu, kowa za a sa shi a gurbi kuma za a zanna bisa gurbi daidai. Domin buƙatar mu dai shine a samu mulkin, a ci zaɓe. In an ci zaɓe, a kafa mulkin da zai adalci, mulkin da zai taimaki al'umma, mulkin da zai kawo yanayin da talakan ƙasar nan zai samu sa'ida kuma za a samu zaman lafiya. To ai Kashim namu ne, shi ma in gwamna ne ya ma yi gwamnan ya wuce, kuma ba za mu ƙi Kashim ba saboda dalilai da dama. Saboda haka ba wai an ce dole, ai Osinbajo bai yi mataimakin, bai yi gwamna ba. Ya zo ya yi mataimakin mu ga Buhari, an gama lafiya ƙalau. Amma Buhari ya yi gwamna. Amma yanzu in ka haɗa waɗannan daga Asiwajin zuwa Kashim duk sun yi gwamna, sannan kuma sun yi sanata. So sun taɓa duniyar biyu gabaki ɗaya. Ba wanda za ka taɓa a cikinsu da baya da ƙwarewa da zai iya taimakawa domin a samu zaman nasara kuma a samu a ci gaba. Saboda haka mu ba wai wannan shine damuwar mu ba. Abun da muke buƙata shine jam'iyyar APC ta kai ga nasara. To ai ba zai yiwu a ce duk abin da ake kowa sai yana nan ba. Ran da za a rantsar ma ba kowa ne zai je ba. Saboda haka ba wani damuwa a ciki.